Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da karatun Madarijus Salikin bain manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna cikin manzilatus sabr kamar yadda aka sani, kuma mun shigo maganganun shi Imam Abu Ismail Harawi, inda ya fara magana akan darajoji na sabr. Wancan makon mun yi magana akan muhimmancinsa da kuma yadda hankali da tunani yake taimakawa wajen danne zuciya. Tsawon tsoro ne, fargaba ne, fushi ne, baƙin ciki ne, ɓacin rai ne, dukkaninsu akwai hanyoyi, akwai exercise, riyadat aqliya da ake yi na hankali wanda yake ba zuciya baki. Bayan an yi karatu sun yi tambaya akan fahimtar ƙarin bayani akan yadda hankali yake danne zuciya. To na ba su misali da yake mata ne, ce zo misali mutum biyu ne suna zaune, sai yaro ya zo sai ya kana zaune sai yaro sai zo ya kifar da wani abu yana gudu. To abin da ban haushi ya zubar da abu ya ɓata maka kafet. Wani a wannan lokacin yana yi sai kwaɗa masa mari, ko ba haka ba? In yi fushin nan sai ce kai mara dan baka da hankali, sai duka. To wani kuma yaron nan ya buga ya yi fushin, ba wai dukkan zuciya ta motsa, amma da ya fushin sai kuma ya kalla sai ga ai yaro ne, yaro ne ƙarami. Sai ya yi tunanin yaro ne, sai ya ja ya masa uzurin cewa yaro ne. Wataƙila a wannan shirin ma da yi sai yaron ne ya ce dan Allah kai haƙuri, wallahi ban gani ba. Magana ta wuce. Gashi duka zuciya ta buga. To amma wannan ɗan tsayawar da ya yi tunani sai aka samu bambanci a kai. To haka rayuwa ga baki ɗaya take. Mutuwa ce, tsoro ne, fargaba ne, fushi ne. Idan aka zuciya shi ne faɗar manzon Allah suna cewa wannan haƙurin ya ce inda sadmatul ula. Ba wai zuciya ce ba za ta buga ba. Kowane mutum yana jin baƙin ciki idan ya rasa abu. Kowane mutum yana jin tsoro in yana tare da abin da yake mai fargaba. Kowane mutum yana yin fushi idan an ɓata masa rai ko an zage shi ko an cuce shi. Amma ba kowa ba ne yake ɗaure zuciyarsa ya tsaya maimakon ya aiki a kai ko ya maganganu ko ya wani abu wanda yake na tashwishi wanda bai dace ba. To abin da ake nufi da asabru shine wannan ɗaure zuciya idan ta yi wannan sadma ɗin a tsaya cak. Ito abin da zai taimaka in aka tsaya aka yi tunani sai a ga wani sa'in sai ka ga abin nan ma bai kai yadda kake zaton sa ba. Ko kuma kamar yadda karatu zai zo a yau sai a ga waɗansu abubuwa da za a dinga duba wanda in an duba za su taimaka wajen haƙuri. To mun fara a darajatul ula, yake cewa as-sabru alal ma'siya. In tsallake ko? Ya, haka ne. Yake cewa as-sabru alal ma'siya, yake cewa haƙuri akan barin zunubi. Yace shine darajar farko. Yace bi mutala'atil wa'idi ibqa'an 'ala al-imani wa hadara min al-harami wa ahsana minha as-sabru 'ala al-ma'siyati haya'an. Yace haƙuri alal ma'siya ai anil ma'siyati, ai haƙuri a bar sabawa Allah subhanahu wa ta'ala shine darajar farko. Yace ta yaya? Mutala'atul wa'id, mutum ya dinga mutala'ar narko azabar da Allah ya yi alkawari ga wanda ya saba masa. Mutum ya dinga tuno kullum, ya dinga tuno sakamakon sabawa Allah. Wannan zai taimaka wa mutum a wajen haƙuri. In zai sabo, duk daɗin sabo, duk shaiɗan yana ƙawata maka. Dan duk abin da yake na saban Allah shaiɗan yake ƙawatawa ko bayinsa. To mutum in ya tuno kuma abin da zai biyo baya na alƙawar na narko da Allah ya yi, wato zai wa wanda yake saba masa. Ya ce ibqa'an alal imani. Na biyu kuma ya ce wato Neman wanzuwar imani. Dukkanin mazahib na Ahlus Sunna wal Jama'a cikin aƙida mun yadda cewa imani yana ƙaruwa, yana raguwa da aiki. Wani na cikin masail na usuluddin da ake magana. Al-imanu yazidu wa yanqus. Aikin alkhairi yana ƙara imani, aikin sabo yana rage imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya aikata zunubi, zuciyarsa ce duk haske ce. In ya aikata zunubi, sai kamar wani ɗan ɗigon tawada ne baki aka zo aka ɗiga a cikin zuciyar mutum. Yana ƙara zunubi, ana ƙara ɗigon baƙin. Yana ƙara har sai ya zo wannan baƙin ya zo ya rufe zuciyar, hasken ya tafi. Saboda haka ashe saɓa wa Allah yana rage imani, kuma karatu zai zo akan wannan. Kuma kyautata masa da biyayya gare shi yana ƙara imani. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, ba wai akan mustawa ɗaya yake ba. Sannan kuma ya ce wa hadaran min alharami, da kuma wato ƙoƙarin kaucewa abin da yake haram. Wa ahsana minha, ya ce mafi kyawu kuma ga wannan da duk wannan, ba wai a duba wa'idi ko zance mani ba, as-sabru alal ma'siyati haya'an. Ya ce a bar sabo saboda kunya, kunyar Allah subhanahu wataala. Wannan shine maganar Abu Ismail al-Harawi. To sharhi da zai ya ce, Ibn Qayyim ya ce zakara lis-sabri anil ma'siyati sababaini wa fa'idataini. Ya ce Imam a nan ya ambata sabubba guda biyu da fa'ida guda biyu akan haƙuri da zunubin Allah, haƙuri da saɓon Allah. As-sababanu, menene sabab guda biyu waɗanda suke taimakawa mutum, suke tayar da mutum, suke sa mutum ya bar zunubi? Ya ce fal khawfu min luhuqil wa'id al mutarattib alaihi. Na farko shine tsoron wato saduwa da sakamakon azabar da Ubangiji ya ɗora, wanda yake biyo bayan zunubi. Tunda idan an saba wa Allah akwai hukunci. To jin tsoron wannan mai Allah zai maka yana taimako, yana sa mutum ya bar zunubi. Na biyu kuma ya ambata, ya ce kunya. Saboda ya ce ahsanu minha as-sabru alal ma'siyati haya'an. Ya ce mafi kyawu da wannan shine barin zunubi kunya, kunyar Allah. Kunyar Allah. Yanzu ko mahaifinka ne yake kallon ka, yake kallon ka, wani abin ba za ka yi ba. Abin da za ka yi in mutane suna gani daban da abin da za ka yi in ba a kallo. Abin da za ki yi da ƙawarki, da zancen da za ki yi, in aka ce mahaifiyarki na ji ko yayarki na ji, sai ki ji, za ki ji kunya. To balle mutumin da kullum yake sani cewa Allah na kallonsa. In kai magana Allah na jinka. In ka aikata Allah na ganinka. Duk inda ka je Allah na tare da kai. To wanda ya kai yake muraƙabar Ubangiji, ya zama ya bai saba wa Allah ba saboda kunyar Allah, ya ce wannan ya fi daraja ma, ya fi muhimmanci akan wanda yake bai saba Allah saboda tsoron azabar Allah. Ina fata an gane. Wato idan babban mutum ya zo wuce, mahaifinka ko wanka, saboda kunya sai ka bar abu, kana jin kunyarsa, ya fi daraja akan kana jin tsoron abin da zai maka. Ai an fahimta ko? To haka, to kuma walillahi al-mathalul a'la. To shine yake cewa, athani ya ce al-haya'u min ar-rabbi tabaraka wa ta'ala, kunyar Allah subhanahu wa ta'ala, an yusta'ana ala ma'asihi bi ni'amihi, cewa ai amfani da ni'imomin da Allah ya bayar su taimaka wa mutum a wajen saba wa Allah. Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka ƙarfin jiki, ya baka arziki. Maimakon ka yi amfani da arzikin nan ka je ka yi abin da Allah yake so, sai ka amfani da arzikin nan wajen abin da Allah baya so. Jikin nan da ya baka, maimakon ka yi amfani da shi wajen ibada da aikin Allah, sai ka amfani da shi wajen me? Wajen saɓawa Allah. Duk ni'imomin Allah ne. Ni'imomin Allah ne. In ya ga dama kuma zai canza. Amma ni'ima ce Allah ya baka dan saboda ya baka ƙudura dan ya taimaka maka a wajen binsa. Da lafiyar da ya baka, da ran da ya baka, da ƙarfin jikin da ya baka, Da dukiyar da ya baka, ya baka dan saboda su taimaka maka a wajen ɗa'arsa, sai kai amfani da su a wajen saba masa. To wanda ya ji kunyar Allah ya kai wannan arzikin da Allah ya bani, ni ba zan amfani da shi a wajen saban Allah ba. Wannan ran da ya bani, wannan lafiyar da ya bani, ba zan je na watsar da ita a wajen saban Allah ba. To wannan ya mafi wannan sababin ya fi daraja akan sababin tsoro. Ba cewa aka sababin tsoron ba shi da kyau ba, duk daraja ta imani. Saboda tsoron azabar Allah da tsoron Allah yana cikin ibada, amma yi haya'an ya ce ya fi. To sai kuma ya ambaci ya ce wa an yubaraza bil azaim, kuma ai wa Allah mubaraza, ai masa fito na fito da manyan laifukan da ya hana. Shine rashin kunya ai, ko ka nuna masa cewa ka yi din. Saboda duk sanda mutum ya aikata zunubi ya mubaraza da Ubangiji, ko dai baka ya daina ganin ka ba, ko baka san sun shine albasir ba, baka yi imani cewa Allah na ganin ka ba, ko kuma ka yi imani na ganin ka kuma ka ce ka yi yana kallon zaka yi. Kaga ai kowanne laifi ne, ko dai baka yarda cewa yana ganin ka ba, ko kuma ka yarda yana ganin nakan, amma ganin da yake maka bai hana ka ka saba masa ba. Dukkaninmu kuma muna yin laifi. Duk sanda muka yi laifi mu gaya wa kanmu mun yi wa Allah mubaraza. Kullum muna ba da misali waya yanzu. Ni kullum ina ba da wani misali, kullum yana bani dariya. In mutum waya ne masa magana, ranka sai da Allah ko za mu koma WhatsApp. Ka gane? Da Allah mu koma WhatsApp. Ga sunan su gentile. Mu koma WhatsApp. Wai ana saurare. Ana tsoron DSS suna sauraro, police na sauraro, wane ne na sauraro? Ka gane? Da Allah mu koma WhatsApp. Ba fa ganin su kai ba, amma saboda wai ka san suna sauraron waya, ba ka son kai magana kada su ji. Amma ba ka tunanin Allah yana jin ka. Ka gane? Yadda muke tsoron DSS da police a waya, ka gane? Ba ma tsoron Allah. Sai mu shiga ɗaki mu zauna mu kulle mu faɗa abin da zan faɗa. Saboda shi ba DSS ba ne ko? Ba za a je a rubuta security report a ce an mun ji sarki yana cewa kaza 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 ɗazu ba. To shine haya'an, shine kunyar Allah. Idan aka ji kunyarsa sai a bari, idan ba a ji ba an yi masa mubaraza, an ce to shikenan, wato ya ji mana. Dan ni kula ka muke da mutane ce to in ka ci a koma a koma kai ka damu. Saboda ni duk mutumin da ya tsaya na sauraron wayata shi ya jiyo. Shi ya jiyo. Ni wanda yake duk abin in mutum ya ji abin da baya so ya ji shi ya jiyo. Amma mutane a tsorace suke. Mun zama kamar bayi, magana ba ma yi saboda kada a je a faɗa wani. To da za mu ɗauki wannan tsoron ko ba mu ƙara a kai ba, yadda muke tsoron 'yan sanda da DSS, mu ji tsoron Allah yana jin maganar mu, da mun rage wani abu. Wata gulma ba za ka yi ba, wani cin naman ba za ka yi ba, wani kasafin ba za ka yi ba, wani sharrin ba za ka yi ba, wani binciken da abin da bai shafi ba za ka yi ba. Saboda za ka tuno ko mutumin nan baya nan, Allah na jina.
In lam takun taraka.
In lam takun tarahu fa innahu yaraka. To amma wannan Allah kenan subhanahu wataala, in baka ganin shi yana ganin ka. To menene kuma fa'idojinsa? Fa'idojin barin zunubi ya ce al-ibqa'u alal imani wal hadar min al harami. Wanzartar da imani, imani ya wanzu kada ya ragu. Shine magana da muka yi cewa al-imanu yazidu wa yanqus. Sai kuma al-hadar min al harami, sai kuma wato tsantseni da kiyayewa daga haram. Yace fa amma mutala'atul wa'idi wal khawf minhu. To sai kuma kan sabuban farko, yayin zancen hangen mutala'ar wa'idi, hangen wa'idin Ubangiji, hukuncin da Allah zai mai zunubi da kuma jin tsoron wani hukuncin na Allah. Menene zai taimaka wa mutum ya duba wannan? Yace fa yab'athu alaihi quwwatul imani bil khabar wa tasdiqu bi madmunihi. Ƙarfin imani da abin da ya zo daga wajen Allah da manzansa da kuma gaskata abin da ya ƙunsa Shi yake taimaka maka wajen mutala'atul wa'id. Tunda Allah ya ce idan aka saba masa zai yi hukunci. Manzon Allah sun ya faɗa ce idan ka saba wa Allah akwai azaba. To imani da wannan, imani da cewa lallai akwai rana. An ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Man ja'a bil hasanati falahu khairu minha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Rana za ta zo, kowa zai zo da nauyinsa, kowa zo da kayansa, kowa zai amsa akan abin da ya aikata. To gwargwadon imanin mutum da wannan, gwargwadon mutala'ar wa'id, gwargwadon tunaninsa da zai iya ce lallai fa akwai wannan maganar, Allah bai faɗe ta don wasa ba, da ya ce zai kama mutum, zai kama mutum. Mu'ammal hayya ala quwwatil alaihi quwwatul ma'rifati wa mushahadati ma'anil asma'i was sifat. Amma menene kuma zai taimaka wajen kunya? Tunda an ce sabi guda biyu ne: ɗaya mutalatu wa'id, na biyu kunya. Me yake taimako wajen kunyar Allah? Shine quwwatul ma'rifa, ƙarfin ma'arifa, ƙarfin sanin Allah da mushahadar ma'anonin sunayen Allah da sifofinsa. In ka ce Allah albasiru ne, to kasancewa yana ganin komai. In ka ce as-sami'u ne, ka san yana jin komai. An gane? Wato ba wai ka faɗa ba, ka yi imani da cewa lallai yana ji, kuma lallai yana gani, kuma lallai yana sane. In Allah ya ce duk inda kake yana tare da kai, shine ar-raqibu, ka san cewa yana nan muraqabarka. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Babu wani zama da za a yi mutum uku, Allah ne na hudunsu. Duk abin da suka yi yana ji yana gani. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Yana tare sanda suka kwana suna magana da abin da bai da shi ba. Ga sa Qur'ani iri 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 yana nan, ba za a iya boyewa Allah ba. To bai abin da zai sa ka ji kunyarsa illa saninsa da sanin sunayensa da siffofinsa. Shine zai tuna maka kullum cewa yana ganin ka, zai tuna maka kullum yana jin ka. Wannan zai taimake ka akan me? Asabru an ma'asiya. Zai taimake akan ka kame zuciyarka, ka haƙura daga saba masa, ko dan saboda tsoro ko dan saboda kunya. To sai Ibn Qayyim ya ce, to wa ahsanu min dhalik. Ya ce shi dai gashi Ibn Abu Usman Harawi ya yi zancen a bari saboda tsoro ko a bari saboda kunya. Ibn Qayyim ya ce to abinda ma yafi bari saboda tsoro ko saboda kunya, an yakuna al-ba'ithu alaihi wazi al-hubbi, cewa soyayya ce ta sa ka bar saban Allah, ba ma kunya ba, ba ma kunya ba. Mahaifinka baya son abu, saboda kana son sa sai ka bari. An gane? Ba don tsoronsa ba, ba don kunya ba, kawai saboda kana son sa kuma shi baya so, shikenan ka bari tunda masoyinka ne. An gane? Mijinki baya son abu, kika bari don soyayya, ba don zai duka ko zai zagi ko don zai gani ba. Ko matarka ba ta son abu, ka bari don kada ce miji kaɗai aka ce. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance abinda matansa ba sa so baya so, baya yi, baya yi. Wani malami a Morocco muna magana, ya ce to baka gani cewa aka yi ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardati azwajik. Yaya ka haramta wa kanka abinda Allah ya halatta maka, kana neman yardar matanka? Ma'ana wato abinda ba sa so baya so. Saka da ya ga ransu ya ɓaci aka bai shi shikenan, duk da Allah ya halatta min ni na bari ma ba na so, na haramta wa kaina. Sai da Allah ya ce a'a, abin bai kai haka ba. Amma bai hana shi yayi abin da suke so ba, sai dai kada ka je ka kai dan saboda kawai kana son su ji daɗi ko kyauta musu. Amma ma'ana soyayya ce. Shine ƙarshen ka bar abu saboda mutum, saboda soyayya. Masu kana son Mutum ka bari, to balle Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ya zama saboda tsabar san Allah sai kawai ka bar abin da ya ce baya so saboda kana son sa, ce to wannan ya mafi bari don kunya, ya fi bari don tsoro. To fa'idojin da ya magana a kai, ya ce fal iman, ya ce fal ibqa'u alal iman. Na farko yayi zancen wanzar da imani. Ya ce yab'athu ala tarkil ma'asi, ya ce wannan yana sa mutum ya bar sabo, li'annaha la budda an tunqisahu, saboda babu makawa sabo dole ya rage imani. Kamar yadda faɗa, wannan shine wato matsayin jumhurin malamai na Ahlus Sunna a usuluddin, cewa sabo yana rage imani. Ko dai sabo ya rage shi, ya ce aw tadhhab bihi, ko ma ya tafi da imanin gaba ɗaya. Mutane da yawa za ka gansu suna sallah, suna azumi, amma imaninsu ya riga ya tafi, ya riga ya tafi. Yanzu duk mutanen da suke tsafin nan da shirkan nan da bai, ina imani? Za suna sallah, amma yau wannan tsafi, gobe wannan boka, jibi wannan sihiri, duk ana ganin su a zahiri musulmai ne, amma imani kamar ya riga ya tafi. Ba su yarda da Allah ba, sun fi yarda da wannan tsafe-tsafen da suke. To ko ya tafi da shi, aw tadhhabu raunaquhu wa bahjatuhu, ko kuma aw tudhhiba, aw tadhhabu, ko wato kyallinsa da gare-garensa ya kauce, aw tudfi nurahu, ko kuma sabo ya kashe hasken imani, aw tud'ifu quwwatahu, ko ta raunana ƙarfinsa, aw tunqisa thamaratahu, ko ta rage abin da yake tsirarwa na alkhairi. Saboda imani yana tsirar da alkhairi da yawa, sabo yana rage wani abin da imani yake tsirarwa, fruits na imani. Yace hada daruriyun bainal ma'asiyati wa bainal iman. Wannan abu ne na darura tsakanin sabo da imani. In dai mutum ya shagalta da yawan sabo, to kuwa ya buɗe wa kansa hanyar da imaninsa zai ragu. Kuma ka tsaya ka kalla, idan tunda kowa Allah ya jarabe shi da sabo, idan yau ka yi, ka ji abin ya dame ka, ka je ka damu kanka, ka ce kai nadama, gobe ka sake, nadama ta ragu ko jibi ka sake, to sai ka zo ma ba ma ka tunawa, har ma ka ɗauki kake so kake ma ka je ka aikata. In ka aikata shi baka aikata komai ba. Me ya faru? Yana rage maka imani. Kullum kana ƙarawa, imani na raguwa. Shine ya kawo hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan abun, ya ce yu'lamu bil wujudi wal khabari wal aqli. Wannan abu ne wanda yake sananne, mun san shi a cikin rayuwarmu, mun san shi a cikin hadisai, mun san shi a cikin hankali, kama sahha anhu, kamar yadda ya inganta daga wajensa sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wa la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min, zuwa ƙarshen hadisi. Wanda yake zina baya aikata zina sanda yake aikata zina yana kan imani. Wanda yake shan giya sanda yake shan giya baya kan imani. Wanda yake sata baya sata yana kan imani, zuwa ƙarshen hadisi. Ma'ana duk abin da mutum ya aikata, kamar yadda na faɗa, a lokacin da kake aikatawa babu imani. Ba cewa ga mutum ya kafirta ba, amma cikin biyu ne: ko dai baka yarda Allah na ganin ka ba, ko kuma ka yarda yana ganin naka, amma abin da Turawa suke cewa to hell, ka yi din. To abin da manzo Allah yake faɗa kenan, wato in mutum ya kawo yana abin guda biyu, to in dai har kai san yana ganin ka kuma ka ji tsoronsa, ka ji kunyarsa yana ganin ka, to zai hana ka ka aikata wani abu. To wannan sai an zare wannan imanin a wannan lokacin sannan kake aikatawa. Amma ƙarshen hadisi inda za mu gode wa Allah, manzo Allah yake cewa fa iyyakum, iyyakum wat tawbatu ma'rudatun ba'du. Yace ku kiyaye, ku kiyaye, sai ce amma bayan Ko an aikata ɗin, akwai tuba. Ana bujiro da tuba. Shi Allah mai karɓar tuba ne. Ba dan Allah mai karɓar tuba ba ne, da sai a dawwama akan kafirci. Amma tuban shine in an fito ɗin kuma a tuno, ko da a lokacin hankalinka ya tafi. Daga baya ɗin ka zo ka tuno cewa kai, abin nan da na yi ban kyauta ba, kai nadama ka koma wajen Allah, shikenan Allah ya karɓa. Wa amma al-hadar anil haram, amma da ya ce kaucewa haramun gabaki ɗaya, ya ce fa huwa sabru an kathir min al-mubahi hadaran min an yasuqahu ila al-harami. Shine mutum ya haƙuri da abubuwa da yawa da suke na halal saboda gudun kada wannan abin ya ja shi zuwa haram. Abu ne halal ne, ba a ce haramun ba ne, amma kana gudun idan ka yi shi, ka dinga yawansa, zai iya kai ka zuwa haram. Ya ce to, ya ce ولما كان الحياء من شيم الأشراف وأهل الكرم والنفوس الزكية، كان صاحبه أحسن حالا من أهل الخوف. Tunda kuwa kunya wato tana cikin halaye na mutane maɗaukaka. Ka san mutum mai daraja shi ke da kunya, ko ba haka ba? Mara daraja ba shi da kunya. Da kunya me zai ji? Ko ba siffarsu ba ce. Sai mutum ya zauna ka ji in magana ce ya magana yadda ya ga dama, in abun kunya ne ya abun kunya, ba abin da ya dame shi. In zaginsa aka yi ba abin da idan ka ba shi da kunya. To tunda kunya tana cikin darajar mutane masu martaba, masu daraja, sai ya zama wanda yake barin saɓo saboda kunya, halinsa ya fi halin wanda yake bari saboda tsoro. ولأن في الحياء من الله ما يدل على مراقبته وحضور القلب معه. Saboda in aka yi zancen kunyar Allah, to kunya tana nuni zuwa ana muraƙabar Allah. Wato kullum ana sanin cewa ana tare da shi, kuma zuciya tana halarta tare da shi. ولأن فيه من تعظيمه وإجلاله ما ليس في وازع الخوف. Kuma saboda kunya, a cikin kunya akwai wani abu na girmama Allah da ganin darajarsa wanda babu a cikin tsoro. Ta wuce tsoro. Wanda akwai wanda zaka ji tsoronsa baka kunyarsa. Ko? Baka kunyarsa. Yanzu kamar mutum azzalumi, zaka ji tsoron illarsa, zai iya cutar da kai. Ba lallai ya zama kana jin kunyarsa ba. Ka gani? In ka samu dama ma, ba abin da ba za ka yi masa ba, in aka cire wani abin tsoron. Ashe kunya tana sama da tsoro wajen girmamawa. Wanda kuke jin kunyarsa ba dan wani abin da zai maka ba ne kake jin kunyarsa. Wataƙila ka ji kunyarsa saboda alkhairi da ya maka a da, sai kake jin nauyinsa. Sai a ce, "Ai nauyin wani nake ji." Sau da yawa a kunya tana yin abin da tsoro bai yi ba. Sau nawa za ka samu mutum ka ce, "Wallahi ba dan ina jin kunyarka ba, ko ba dan ina jin nauyin wane ba, wallahi da sai na yi kaza." Kaga baka tsoronsa, amma tsoro bai hana ka ba, ko? Amma kunya ta hana ka. To, saboda haka ya sa kunya abin nan. Ya ce, so ya ce, faman wazi'ahu khawf, wanda abin da yake jansa ga barin saɓon Allah tsoro, qalbuhu hadirun ma'al uquba, zuciyarsa tana tare da uƙubar Allah, tana tunanin uƙubar Allah, azabar Allah take tunowa, take jin tsoro. Wa man wazi'uhul haya qalbuhu hadirun ma Allah. Shi ko wanda kunya ce ta ja shi, zuciyarsa tare da Allah take. Shi wannan wanda yake jin tsoro, tsoron azabar Allah yake. Yana tunanin wutar jahannama, an gane? Hukuncin Allah, abin da za a masa. Shi ko wannan wanda yake jin kunya, Allah, zuciyarsa tare da Allah take, ba tare da azabar Allah ba. Shi ne yake cewa, wal khaifu mura'u janibin nafsihi wa himayatiha. Shi wanda ke jin tsoro yana kare kansa ne. Kansa yake karewa, yana jin tsoron kada, yana tsare kansa kada ya je ya faɗa cikin azabar Allah.
Shi ko mustahi mura'u janibi rabbihi wa mulahiza azamatihi. Shi kuwa wannan wanda yake jin kunya yana kare janibin Allah, kuma yana mulahaza akan girman Allah. Shi mai tsoron azaba kare kansa yake kada ya fada cikin azabar Allah. Shi kuma mai kunyar Allah, Allah yake tunawa, girman Allah yake tunani, ba kansa yake tunani ba, girman Allah yake karewa, cewa Allah, girman Allah ya wuce na aikata masa kaza. An gane bambancin? Shi yasa ya ce haya'u yana sama da khawfu. Yace wa kilal muqamaini min muqamati ahlul iman. Amma duk muqaman guda biyu fa muqamomi ne na ahlul iman. Ba a ce kada a ji tsoron Allah ba. Tsoro ma ai ma manzilatul khawf ko? Manzila ce guda ma ta khawf. A ji tsoro. Dukkaninsu abin nan muqamai na imani, ghairu annal haya aqrabu ila maqamil ihsan. Sai dai kunya ta fi kusa da muqamin al-ihsan. Shine abin da doka yake faɗa, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga wannan kunya ta fi kusa da wannan manzila, cewa kana bauta Allah kamar kana ganin sa. In baya ganin ka, to in kai baka ganin sa, shi yana ganin ka. To kunya ta fi kusa da wannan mukamin, saboda wanda yake tunanin wannan shine ke jin kunyarsa. An gane? Ba shi saka ta fi kusa. Wa alsaqa bihi, ta fi ratayuwa da shi. Idh anzala nafsahu manzilatahu, manzilata man ka'annahu yara Allah. Saboda ya ajiye kansa a mazaunin kamar yana ganin Allah, wanda shine abin da aka ce a ihsan ko? Ka bauta masa kamar kana ganin sa. Fatab'athu bi yanabi'il haya min aini qalbihi wa tafajjarat uyunaha. Sai shikenan sai wato idaniyar kunya sai ta fito daga cikin idon zuciyarsa, ta zo ta yaɗu, wato ƙoramomin su fito na kunya. Saboda tunda ya ajiye kansa a matsayin kamar yana ganin Allah, to sai kunya ta shiga zuciyarsa, sai ta kare shi akan aiki. Wannan shine darajar farko, ya ce as-sabru alal ma'siya. To a darajatu thaniya, daraja ta biyu, ya ce as-sabru ala ta'a. Wannan tana sama da darajar farko, shine dauriya ko haƙuri akan da'a. Wancan haƙuri a bar sabo, wannan kuma haƙuri akan a ci gaba da kawo aiki da da'a. Shi kuma yaya ake samun wannan haƙuri? Ya ce bil muhafazati alaiha dauman wa bi ri'ayatiha ikhlasan wa bi tahsiniha ilman. Ta haka ake a daure. Menene wannan dauriyar? Abu guda uku take buƙata. Na farko, a kiyaye ɗa'an nan, a dawwama a kanta, kada a fara a yanke. Kada ka fara ka bari. In sallah ce kana yi biyar ɗin nan kullum ka yi, in nafiloli ne ka yi, in zumunci ne ka sada, in ka dawwama a kai, kada ka fara aikin alkhairi sannan ka bar shi. To sannan kuma, amma kuma in kana aikin, yana buƙatar abu guda biyu. Yana buƙatar kana yin aikin nan kuma kana yin aikin nan saboda Allah, ba saboda wani ba, ba saboda a ce kana yi ba, ba saboda a yaba maka ba. In kana son ya zama cikakken ta'a, shine ya ce wa bi ri'ayatiha ikhlasan. A yi ri'ayarsa, a kiyaye wannan aiki ya zama aiki an yi shi mukhlasan, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa bi tahsiniha ilman, sannan kuma ya zama an kyautata shi da ilimi. An yi shi akan ilimi ba akan jahilci ba. In da'a ce, in ka ne wa Allah ta'a, ya zama ka san cewa da'ar kake wa Allah ba kuma da ka kake ba. Ka tabbatar cewa wannan abin da Allah yake so kake masa. Ya ce hadha yadullu ala anna indahu anna fi'la ta'ati akad min tarkil ma'asiya. Ya ce wannan yana nuni cewa a wajen Abu Ismail Harawi aikata ta'a Ya fi ƙarfi, ya fi muhimmanci akan barin zunubi. Fa yakunu sabru alaiha fawqa sabri an tarkil ma'siyati fi daraja. Sai zama haƙuri akan ta'a ya zama yana sama da haƙuri akan barin sabo a cikin daraja. Wa hadha huwa sawabi, ce wannan kuma shine daidai. Kama taqaddama, ai an yi maganar a wancan karatun cewa ta'a ta fi soyuwa wajen Allah akan barin ma'asiya. Fa inna tarkal ma'siyati inna ma kana li takmili ta'a. Ai barin sabo an yi shi ne saboda kammala ta'a. Hukuncin kada ka aikata, annahyu, an yi shi saboda takmilul amr. Sa ko a cikin karatu Qur'ani ko za ka san gabatar da amru kafin nahyi ko? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Amiruna bil ma'rufi nahuna 'anil munkar. Manzon, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi kitabi, fi tawrati wal injili, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Saboda ana kaddamar, saboda wato shi aikin da'a din ya ana kaddamar da shi akan barin, so shi barin sabo yana ƙarƙashin umarni. Na ƙarƙashin umarni. To, sai ce wan nahyu maqsudun lil amr. Ai hani da aka yi, ai abin da ake nufi da shi, abin da ake nema shine wannan umarni. An umarce ka ka aikata kaza. Fan nahyu anhu lima kana yud'ifu al-ma'mur bihi wa yanqusuhu. Fal manhi anhu, abin da aka hana a aikata, saboda idan aka aikata shi yana raunana abin da aka yi umarni da shi kuma yana tawaye shi. Yana tawaye shi. An ce ka ci abinci, ko? Kulu mimma razaqnakum, ci halalan tayyiba, ko? Ka ci abinci da daɗa, yana ƙara maka lafiya. Ko? Lafiyar nan an baka lafiyar dan kai ibada. Sai aka ce kada ka sha giya. Saboda me? Giya za ta taɓa maka hankalinka, za ta taɓa maka lafiyar jikinka, za ta rage maka ibadan nan. Ka gane? Kana buƙatar tsarkin ƙwaƙwalwa da tsarkin jiki ka bauta wa Allah. Ita giya nan abin da yasa aka hana ka sha giya ko ka ci alade saboda ƙazanta ne, za su cutar da kai. Yanzu masu cin aladen ga su nan duka kullum yau, hypertension, diabetes, wane ne, wane ne. Yanzu wai sai a ce wai, maimakon a ce a daina cin alade, sai a ce a daina cin red meat. Ka gane? Sai a ce wai har rago ma sai su ce za su raka kansu, a fara cin ganye. Amma da kana ganin su sun zama kamar aladu, aladu. Kana ga mutum shi kansa ya zama kamar alade. Ba kyan gani. Kullum daga wannan ciwo sai wannan ciwo. Shan giya, mutum ya sha giya ya je ba hankali, ba kai ibadar ba, lokacin sallah ba kai sallah ba, ko kana sallah ba ka san me kake cewa ba, ko ka je ka aikata wani abin da zai ja maka kunya, ko kuma ƙarshen ta ka ji an ce hanta ta lalace, wane ne ya lalace, ai ta cinye masa hanta, ai ta cinye kaza. Muna gani kullum. Ashe abubuwan da aka hana, an hana su saboda a samu kamalar ta'a. Saka ashe shi ita ta'a ita ce gaba. Wannan sababi ne, wasila ne, amma gaya shine a samu lafiyar. Gaya shine a yi ta'ar. Ina fata an gane abin da malam yake faɗa nan. Ya ce wa siyanatu li janibil amri, ce duk wannan hani an yi shi ne siyanatu li janibil amri, kiyayewa ne ga janibin umarni. Fa janibul amri aqwa wa akad, saboda haka ashe janibin Umar al'amru ya fi ƙarfi, ya fi muhimmanci akan janibin nahi. Ba kuma cewa aka yi janibin nahayi ba shi da muhimmanci ba, cewa aka yi wannan ya fi shi. Wa huwa bi manzilati siha wal haya, sai zama wato kamar manzilar lafiya ne da rayuwa. Wan nahyu bi manzilatil himyati allati turadu li hifdhi sihhati wa asbabil haya. Shi kuwa hani sai zama kamar protection da ake yi don saboda a kare lafiya da rayuwa, kamar su immunization da ake yi ko rigakafi da za ka yi don kada wani ciwo ya same ka. Wa zakara shaykh, shi shehi ya ambaci cewa Anna sabra fi hadhihi darajati bi thalathati ashiya, cewa haƙuri a wannan darajar yana samuwa da abubuwa guda uku: dawamu ta'a wal ikhlasu fiha wa wuqu'uha ala muqtada ilmi. Sune abubuwan guda uku: a dawwama akan ta'a, a yi ikhlasi a cikin ta'a, sannan a aikata, a aukar da ɗa'an nan akan abin da ilimi ya shar'anta, wa huwa tahsinuha ilman. Shi abin da ke cewa tahsinuha ilman, kyautata ta da ilimi. Fa inna ta'ata tatakhallafu min fawati wahidin min hadhihi thalatha. Duk da'ar da ake wa Allah, wato tana komawa baya, tana raguwa idan aka samu raguwa a cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Fa innal abda in lam yuhafiz alaiha dawaman attalaha. Wanda bawa idan bai kare da'an nan ba da niyyar dawwamar da ita, to sai ya bari. Kana yi, kana aikata alkhairi, sai ka daina, sai ka gaji. Wata rana kana yi, wata rana baka yi. To in baka yi ba, kaga ba da'a, baka kawo ta ba ma. Wa in hafaza alaiha dawaman urida laha afatan. Idan kuwa ya zauna ya dawwama yana aikatawar, to akwai abubuwa guda biyu da suke bujiro mata waɗanda za su iya kawar da ita, wanda ya kamata a lura da su. Ihdahuma, na farko, tarkul ikhlas fiha, ya bar ikhlasi. Yana sallah, yana karatun Qur'ani, yana azumi, yana sadaka, yana zumunci, amma ba dan Allah yake ba. Da'a ta lalace ko ya zama an yi aiki, an yi aiki, an yi aiki, amma haba'an mansura, ya zama kamar toka da za ta kauce, saboda ba dan Allah aka yi ba, saka ba za a samu ladan ba. Shine bi an yakuna al-ba'ithu alaiha ghayra wajhillahi, ya kasance abin da yake kai shi zuwa wannan da'a wani abu ne ba yardar Allah subhanahu wata'ala ba, wa iradatihi wa taqarrub bihi, ba neman nufin ba Allah aka nufa ba, ba neman kusantar Allah aka yi ba. Fa hifdhaha min hadhihi al-afa bi ri'ayati al-ikhlas. Yaya za a kare, katange da'a, a tsare ta daga wannan abin da zai kauda ita, zai lalata ta? Shine ri'ayatul ikhlasi, a yi ri'ayar ikhlasi, ya zama duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi shi saboda Allah, kuma baya neman yardar kowa sai Allah, baya neman lada a wajen kowa sai Allah, baya neman yabawar kowa sai Allah. Wa athaniya, na biyu, shine an takuna mutabaqatan lil ilmi, Allah takuna mutabaqatan lil ilmi, ta zama cewa abin da ke lalata ta'a, ta zama cewa ba a yi ta akan tatabuq, ba a yi ta akan daidai da ilimi ba, ba dora ta akan doron ilimi ba, bi haythu la takunu ala tiba'i sunna, yadda za ta kasance ba ta kasance ala tiba'i sunna ba, ta akan bin sunna ba. Fa hifdhuha min hadhihi al-afa bi tajrid al-mutaba'a. Ita kuma wannan kawar da ita daga wannan abin da zai kawar da ita shine tajrid al-mutaba'a, mutum ya tsarkake biyayya, ya zama abin da yake yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk musulmi sun ittifaki akai. Ko mu gida a Izala ne, ɗariƙa ne, duk an ittifaki cewa bin sunna wajibi ne, ko barin biɗa haramu ne. Abin da aka samu saɓani shine mai sunna, mai biɗa, mai sunna, mai biɗa. Su suka ce abin da manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su ba, wannan suke kan mazhabar Ibn Taymiyyah da Imam Shatibi, cewa duk abin da ba su yi ba sunansa biɗa, kuma biɗa muharrama. Ko kuma muke kan mazhabar jumhur cewa eh, biɗa ne a luga, amma ba zai zama biɗa muharram ba sai idan ya saba wa shari'ar Allah. Kuma rayuwa kullum tana koya mana hankali. Yanzu ba gashi nan ba, za a yi convention na Qur'ani a Najeriya, ko ba za a yi ba? Wanda suke kira ga convention ɗin nan masu kira ga sunna ne, suke cewa maulidi biɗa ne, ko ba haka ba? Amma kuma manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi.
Kaga a luga bid'a ne, in aka yi musu hukunci da abin da suke faɗa, to sun zama 'yan bid'a. Me bambanci sa da maulidi? Amma mu ba za mu ce taro da aka yi na karatun Ƙur'ani in dan Allah aka yi, ko ba za mu ce bid'a ba ne. Dan karatun Ƙur'ani ne. Duk abin da aka yi na girmama Ƙur'ani, ko na nuna ɗaukakar Ƙur'ani, ko na yaɗa Ƙur'ani, ko faɗan martabar Ƙur'ani, ba za mu taɓa cewa bid'a ne Muharram ba. Amma in an yi shi don siyasa ne ko don neman kuɗi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma in dan Allah aka yi, an gane? In dan Allah aka yi, ba wai 'yan siyasa ne suka haɗa mutane ba, su suka fitar da kuɗi suka ce zan bawa masu shiryawa kuɗi su tara mana mutane, ana amfani da Ƙur'ani don siyasa ba, wannan kuma tsakaninsu da Ubangiji. Amma in dan Allah aka yi, ba za mu ce bid'a ba ne. Amma shine kuma kullum abin da muke faɗa musu, cewa a rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai da tabi'ai ba su gama duk, Ubangiji ya ce Allah ya wajabta abubuwa, ko inna Allaha farada fara'ida fala tudayyuha, ko wa hadda hududan fala ta'taduha, ya sa haddi kar ku ƙetare, wa harrama ashiya fala tantahikuha, ya harrama abubuwa kar ku afka musu, sai ce wa taraka ashiya'a rahmatan lakum la an nisyanin fala tabhathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama, ba dan ya manta ba. Kada ku tsaya bincike a kansu. Saka idan aka aikata abu wanda ba a yi ba a da, sai a ɗauke shi sai a masa ma'auni. Allah cewa yayi man ja'a bil hasanati mutlaqan, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ya ce falahu khairun minha. Manzo Allah cewa yayi man sanna fil Islami sunnatan hasanatan. Wayannan duk lafazai ne mutlaqai, umumai, duk abin da yake kyakkyawa aka zo da shi, ya ce falahu ajruha wa ajru man amila biha. Yana da ladansa. Ya ce fastabiqul khairat wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Duk abin da yake cikin wannan babin bai saba shari'a ba, ba sunansa bid'a Muharram ba, ko da ba a taɓa yin sa ba. Abin da zai taimakawa abin da yake alkhairi, zai mu shine fahimtar mu ta bid'a da sunna. So haka wannan magana dai magana ce daidai, amma kawai saɓani akan menene ma'anar sunna. Amma in mutum ya fahimci abin da yake yi, ya san cewa abin da yake bai saba wa sunna ba, to sai a ci gaba da wannan aiki. To shine sai zama an yi aikin, an yi ta'an nan akan sunna, ma'ana an yi ta'an nan akan abin da ya daidai da Qur'ani da sunna, ba abin da ya saba musu ba. Ba kuma cewa aka yi duk wai abin da aka fara bayan su, wannan bid'a lugawiyya daban. Amma abin da jumhur malamai suke kai bid'a shari'a. Amma na yarda cewa Imamu Shatibi, Imam Ibn Taymiyyah, Imam Ibn Qayyim suna da fahimtar bid'a wacce salafiyya yanzu suke kai. Amma su san cewa maganar wasu malamai ne suka ɗauka, ijtihadi ne. Ijtihadi ne, ba maganar Allah ba ce. Fahimtar su ce ta meye sunna. Amma kuma zahirin tarihin musulunci ya nuna cewa wannan fahimta, fahimta ce akan kuskure. Kuma a rayuwarsu ma, gashi nan yanzu dai ana gani, yanzu duk mutumin da yake zuwa ya ce ai kaza a taru mutane a ce karatun maulidi bid'a ne, to ya faɗi inda ya ɗauko a cikin Qur'ani ko hadisi cewa a taru a yi wannan festival ko convention ko menene na Qur'ani da ake kira gare shi. Amma yanzu gashi da malaman Izala da malaman ɗariƙa sun je sun haɗu za su yi. In dan Allah suke yi, Allah ya ba su lada. Ko in ba dan Allah suke yi ba, to a kiyaye Allah. Saboda littafin Allah ya wuce a yi amfani da shi a cikin abin da yake na siyasa ko na wasa. Kamar yadda Wazirin Katsina yake faɗa, a kiyaye Allah in ba dan shi ake ba, amma in dan shi ake. Amma a ce kuma su tabbatar cewa su suka yi abinsu. Amma in 'yan siyasa ne suka haɗa su, suka ɗauko kuɗi suka ba su, suka ce ku taro mana malamai ku zo mu yi kaza, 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 suka je suka yi kuma da Ƙur'anin Allah, to wannan ya wuce bid'a ma. Kaga an koma kuma abin da ake cewa ai mura'atin al-ikhlas. Ko wannan aiki ya kamata a yi shi dan Allah, ba dan gwamnati ba, ba dan kuɗin da za a bayar ba, ba dan a ce an yi ba. To wayannan abubuwan guda uku ya zama dole a yi haƙuri a kansu. A dawwama akan aiki, Aikin ya zama an yi shi akan ikhlasi, sannan kuma an yi shi mutabaqatan lil ilmi, an kyauta shi da ilimi. To sai daraja ta uku ta sabur, ya ce as-sabru fil bala'i, shine haƙuri a lokacin da aka gamu da ibtila'i. A lokacin da aka gamu da ibtila'i, in Allah ya jarraba mutum ya haƙuri. Ya ce ya ake kuma menene zai taimaka maka haƙuri idan ka gamu da jarrabawar Allah? Ya ce bi mulahazati husnul jaza'i wa intidhari rawhil faraji wa tahwinil baliyati bi addi ayadil minani wa bi dhikri sawalifin ni'ami. Abu uku za su taimaka maka duk sanda ibtila'i ya same ka, duk sanda Allah ya jarrabe ka da wani abu, abu uku za su taimaka maka wajen haƙuri a cikin wannan musiba. Na farko, mulahazatu husnul jaza'i. Mutum ya mulahazar kyakkyawan sakamako. Duk sanda Allah ya jarraba bawa, to abin da zai biyo baya in ya ci jarrabawa sakamako ne kyakkyawa, alkhairi ne. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Kullum muna faɗan wani aya. Allah bai ce illa ma kataballahu alaina ba, cewa yi lana. Ashe musiba in ta zo alkhairi ce, amma ta zo a cikin siffa da wata zuciya ba ta so. Misali da nake bayarwa, a ɗauki zinare da azurfa da tagulla da diamond, sai a nannaɗe a cikin wani tsimma mai wari, sai a jefo maka. Wani yana ɗaukan tsimman nan ya ji wari sai ya yar. Ko wanda ya yar, ya yadda tsimman, ya yadda abin da ke ciki. Wani kuma zai rungumi tsimman ya yi haƙuri. In ya yi haƙuri ya buɗe, sai ga ashe arziki aka kundu aka nannaɗo masa ba iyaka aka bashi. To haka musiba take daga wajen Allah subhanahu wataala. A sanda ta dake ka, idan har kai imani cewa Allah ba azzalumin sarki ba ne, kuma Allah bai sauko maka da wannan, kuma kafin ya jarrabe ka ya jarraba annabawansa da abin da ya wuce wannan, so haka ba kiyayya bace. Ba abin da zai same mu da bai samu annabawa ba, ba abin da zai same mu da bai samu waliyan Allah ba. So haka duk sanda musiba ta zo kanka, kaga cewa in ciwo ne, Annabi Ayuba ya aka yi ko in harkar zumunci ne da yan uwa, Annabi Yusuf ya aka yi, in zuwa kurkuku ne ya aka yi da Annabi Yusuf, in cutarwa ne ya aka yi da manzannin Allah, in zagi ne, in sharri ne, in ƙazafi ne ya aka yi da sai da Aisha. So babu wani abin da Allah zai ɗora maka mara daɗi da har za ka ji cewa kai baya son ka, saboda bayinsa da ya fi so su ya fi jarraba. Manzan Allah cewa wanda Allah ya fi jarrabawa a duniya annabawa, su ne suka ya fi tsananin bala'i akan annabawa. Sannan kuma yake bi daraja daraja, gwargwadon daraja gwargwadon jarrabawa. To in kai mulahazar sakamako zai taimake ka. Kuma kamar da sharhi zai zo wannan hatta a rayuwa, dukkanin mutumin da yake yanzu kasuwanci, idan ka ga mutum kullum yana hanyar Abuja, ya je ministry, ya shiga office, a wulaƙanta shi, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ce kai wai me kake? Allah, miliyan 500 zan samu. Na gama. Ka gane masu neman kuɗi, shi wannan miliyan 500 ɗin nan da yake hange, ita ta ba shi ikon ya daure akan duk wahalar da zai sha da wulaƙanta sha ko. Amma idan ka je ka wulaƙanta ka zo wajen abin in an biya ka miliyan 1 ne, ce kai da akan miliyan 1, ko ba haka ba? Wannan ko kuɗin tikiti na ba za su biyan ba, je a bar musu. To ashe idan kana tunanin sakamako wajen Allah, to wannan abin sai ka ga ba wani abu ne. Dan abu shi tunanin sakamako da yake ya zai zo a cikin jinkiri, Shi ne yake ba mutum ikon ya ɗauki wahala a cikin a yanzu. Manomi, me zai sa mutum ya tashi daga gidansa? Kai ne ka je ka yi gyaran gona, ka je ka yi kunya, ka je ka nemo iri, ko ka je ka shuka, ka je ka yi ban ruwa, ka je ka dinga gadin gona. Me yasa? Saboda bayan nan da watanni kana tunanin za ka girbe shinkafa, da ka yi lissafin za ka yi buhu kaza. In babu wannan, me yasa za ka yi wannan wahalar? An gane? So ashe mulahazatu husnul jaza'i, mulahazar kyakkyawan sakamako yana taimaka maka akan haƙuri akan bala'in da ka samu da wajen Allah subhanahu wataala. Na biyu ya ce intizaru rauhil faraji, sauraron hutun da zai zo sanda Allah ya yaye. Kowane mutum, kowane abu temporary ne, komai na da iyaka, komai na da iyaka. In kana da imani cewa wannan abin Allah ba zai ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka ba, lokaci zai zo komai zai ƙare, to zai taimake ka wajen haƙuri. Cewa wannan abin fa ba abin nawa ne. Mun gani ko kana rikici da gwamnati, da ba shekara 4 ne, ko ba ka ba? Shekara 4 ne, kamar yau ta ƙare, kamar yau ta ƙare, sai ka yi haƙuri. Nan da shekara 4 idan gwamnati ta tafi, duk abin da suka ce za su yi maka, su zo su yi in za su iya. Mutum ya bar gwamnatin ya ba zai iya. Wannan shine intizar ruhul. Ka jira in kana tunanin cewa wannan abin zai ƙare, zai taimaka ka wajen haƙuri. Na ukun su shine ya ce tahawinul baliyati bi addi ayadil minani wa bi dhikri sawalifin ni'ami. Shine ganin raunin, wato raunin ita wannan ibtila'in, komin girman ibtila'i, in kana so ka ga rashin girmansa, to ka duba irin taimako, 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 taimako da ni'ima da Allah ya maka. Ko ba ka ba? Ka nemi abu, ka rasa aiki misali, ko an kore ka, ka duba abin da ya baka na rayuwa, abin da ya baka na arziki, abin da ya baka na 'ya'ya, abin da ya baka na ɗaukaka, abin da ya baka na mutunci, abin da ya baka na kaza, na kaza, na kaza, na kaza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba za ku taɓa ƙirga iyakoci. In ka duba irin ni'imomin Allah, ni'imomin Allah, sai ka ce yanzu dan wannan komin girmansa, idan kai muƙarana da ni'imomin da Allah ya maka, an gane, sai ka ga ashe wannan ba komai ba ne. A cikin yanzu halin da kake ciki, a halin nan da kake ciki, sai ka ƙirga ni'imomi ba iyaka, sai ka ga to yanzu dan saboda kuma wannan guda ɗaya, dan rashin godiya sai in tsaya in damu kaina. Har ka zo sai ka ji ai kai ba ma komai ba, ka shiga cikin godiya. Kaga yana taimakon ka wajen haƙuri. Sai ya ce haka, wa bi dhikri sawalifin ni'ami, da tuno ni'imomin da suka gabata. Allah ya baka kuɗi, ka yi alkhairi, ka kaza, sai kuɗinka ya ƙare. Ka ga wayannan abubuwa guda biyu. Na farko shikenan baka da kuɗin, amma za ka tuno duk sauran ni'imomin da Allah ya maka, ka gode masa. Sannan ka tuno shi kuɗin ma da ya baka a da ai ya maka, wani ma bai yi ba. Kai ka yi arzikin shekara 10 ko ka zama miliyoniya na shekara 10, ka yi abin da za ka yi, ka gina gidan da za ka yi, ka ji daɗin da za ka yi, ka yi tafiya, ka je Ingila, ka je Faransa, ka je ina ne, ka je umra, ka je hajji. Wani umran ba hajjin ma ya kasa. To kuma don kuɗin sun yanke yau, sai ka manta da duk waɗannan shekarun da ya maka. In ka tuno wannan, sai ka ga ai wannan alhamdulillahi, ai Allah dai, ai dai na samu dai na shekara 10 nan, na je umra kaza, wallahi duk inda nake so je a duniya na je. Ko ba haka ba? Tuno sawalifun ni'ami. Saka wayannan abubuwa guda uku suna taimakawa a wajen fuskantar ibtila'i. Na farko, za mu yi sharhin in mun zo mako mai zuwa insha Allah. Wannan shine bayanin. Na farko shine tuno husnul jaza, ka tuno sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, Ka tuno jiran faraji cewa za a yaye, lokaci ne, temporary ne. Komai a duniya lokaci ne da shi, lokaci ne da shi, zai tafi. Komin tsananinsa zai tafi. Hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi, mai Allah ce? Ala inna nasrullahi qarib, qarib. Shikenan. Na uku kuma wa'annan, ka tuno duk da wannan ibtila'in da Allah ya maka, ba bala'i kaɗai sa maka ba, akwai ni'imomi ba iyaka. Sannan kuma a da a baya ayye maka, kana kuka an kore ka daga mukami, da bai baka mukami ba da an kore ka? Ko ba haka ba? Da bai baka mukamin ba, sanda ka dinga nema Allah ya maka kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, sai ya baka. Cikin duk bayan sai zaɓe ka ya baka. Ran da ya karɓa sai ka manta cewa shi ya baka. Shekarun da kai ba kana kai, wanda wani har ya mutu yana nema bai samu ba, kai ka samu ma. An fahimta ko? To duk waɗannan tunanin suna taimako akan sabru alal bala, sabru akan bala'i. To kamar yadda muke magana sai na Umar, irin abu da ke tunawa in ibtila ya zo, insha Allah mako mai zuwa za mu gama wannan sharhin insha Allah da kuma wannan manzila ta sabr, sai mu shiga manzila ta gaba, ta ce manzilar rida, yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Allah ya ba mu, ya samu a cikin masu haƙuri, ya ba mu ikon daurewa akan ta'arsa, daurewa akan barin zunubinsa, kuma daurewa akan ibtila'insa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.